وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمد عبد الله ورسوله، صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، جماعة مسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi mai iko a bisa dukkan komi, wanda ya gwada mana wannan rana da za mu ɗan tunatar da kawunanmu akan wani maudu'i da ake ce mishi aqabat fi tariq ad-da'awa. Aqabat fi tariq ad-da'awa, mashakil wanda ake samuwa a suke afkuwa a cikin hanyar da'awa. Idan aka ce aqabat, da farko na yi ko wa'azi ne za a yi am haka nan, ashe abun ya tashi ila ma'aluma, yana buƙatar masu ilimi ne za a tattauna da kyau akan wannan hanya. Tunda ya kasance nubza ilmiya ake so wanda take ita ce, kenan maudu'i ne wanda yake shine in aka ɗauke shi mutlaq haka nan, maudu'i ne wanda za a iya rubuta memoir in doctora akan shi. Parce in aka ce aqabat fi tariq da'awa ya tatallab ashiya kathira, yana buƙatar abu masu yawa. Da farko, menene aqabat? Menene cikas ɗin? Cikas ɗin menene? A sami cikas ɗin a ɓangaren ya, me ake fassara cikas a luga, me ake fassara cikas a istila shar'i, a shari'a menene cikas? Sannan kuma tariqin da'awa, hanyar da'awa, da'awa ilaman, da'awa zuwa gawa. Kun san da'awa akwai da'awa ila Allah, kuma akwai da'awa ila shaitan. Da'awa ta kamsu kaso biyu. Tukwana a zo a samu mashakil ɗin daga ina zai kullo, su wane ne kake kira? Kana kiran musulmi ne yake kiran musulmi ilallah, ko kuma da'awa shaitaniya ce, masihi ne yake kiran da'awa ila masihiyya? Duka wannan ya tashi a ce a saddaro shi da kyau. Sannan kuma aqaba tana bambanta tsakanin gari zuwa gari da ƙasa zuwa ƙasa, saboda mashakil ɗin da ke da kwai a wannan ƙasa ba su ba ne a wannan ƙasai, mashakil ɗin da ke da kwai a wannan garin ba su ba ne a wannan garin. Kamun ma a yi kwante da context wanda ake kiran su mutanen, musulmi ne yake kiran musulmi, a'a, mashakil ɗin gari gari. Yanzu misali, garin da ke da kwai sect da yawa, a kabat ɗin shi ta yawa da hiye da garin da suke majus ne, yan alƙibla guda ne, ko da kahurai ne gaba ɗaya. A kabat ɗin shi, obstacle ɗin da mutum zai samu, mashakil ɗin da mutum zai samu in alƙiblar su guda ɗaya duka garin ba ɗaya bace ba da garin da ya kasance alƙibloli ke da kwai da yawa. Alƙibloli wannan kaza ne, an samu a ƙa'idodi da yawa, wannan yin aƙidar shi kaza, wannan aƙidar shi kaza, wannan aƙidar shi kaza. Kenan saboda kowace aƙida akwai obstacle ɗin da'awa a kanta. To kun gani kenan akan continue ɗin da'awa ɗin. To kwana a zo a kabat akan shi da'i ɗin, shi mai kiran, domin shi mutum ne, kuma alkamala lillahi azza wa jal, cika ta Allah ce subhanahu wa ta'ala. Babu alkamil illa Allah, Allahu huwa alkamil, Allah shi kaɗai ne cikakke. In dai mutum ne, naqis ne, a rage yake, iya da wasu abubuwa wanda suke halal ne a tare da shi. A samu akabat ɗin shi, shi mutumin wace irin akabat ce yake da iya ita? Za a iya samun akabat ta ilimi, za a iya samun akabat ta isalil ma'lumat, kai ma'aluma ɗin. Gashi za ga da yawa suna da ilimi, amma hanyar kai ilimin zuwa ga wasu kuma ba su da wannan hanyar pedagogy. Saboda bai yiwa ka tattara mutum, ka samu mutum ɗan CE wanda yanzu ne kake so ka sanar da shi wani abu, ka ɗauko mai kurkin university, bai ɗauka, fasa mai kai za ka yi ambulan kan shi, ka rikita shi. Ko a musulunci haka ne, za ga akwai mas'alar da in an faɗi ma mutum bai kai ba matakin wannan, kan shi ruɗewa zai ya fashe ya rikici. Saboda me? Mas'ala ce ilmiya wadda ta ce bahat, wadda Allah kanshi subhanahu wataala bai kama mutum akan wannan mas'ala a jahilcinta. Don akwai mas'ala a nan, hal jahal hujja inda Allah wala ghayr hujja? Shin mutum ya mutu a jahili, hujja ce gurin Allah ko ba hujja ba ce jahilci? To akwai wasu abubuwa da malamai suka hudda wanda ake ce musu al-ma'lum fi din bid darura, wanda dole ne a san su a cikin addini. Wannan jahilcin su ba hujja ba ne gurin Allah. Amma wani ilimi mai zurfi wanda sai ka yi dogon tunani ka zaƙulo wata mas'ala, wata fatawa mai zurfi, dan ka jahilce shi haka mutu zuwa gurin Allah, wannan hujja ce. Saboda Allah da kanshi ta yi falaula nafara min kulli firqatin. Ba mu duka ba aka ce mu je mu kwaso ilimin gaba ɗaya, a'a, Nafar wata jama'a ta je ta yi wal yundiru qaumahum idza raja'u, su ma mutanen su wa'azi su dinga ba su fatawa idan suka dawo. To haka abin yake tahiya. Kenan in muka ɗauke shi mawdu'in wannan aqabat fi tariqid da'awa, to mawdu'u ne wanda za a iya rubuta memoir ɗin doctora akan shi. Dole sai mun kayyade shi, mun kayyade shi. Aqabat ya kasance masu wanda ake kiran musulmi ne zuwa musulmi, kuma musulmi ne yake kiransu, kuma a wani gari, a wace ƙasa, a wace bi'a ta jama'a. Domin hatta bi'a tana ikhtilaf. Yanzu irin akabat ɗin da ake samu a cikin Yarabawa ko cikin Bare-bari ba ita wace za a samu a cikin kabilar Hausa, ba ita wace za a samu a cikin kabilar Zabarmanci. Wa in kan wasu akabat ɗin sun zamanto shamil ne, ɗaya ne a ko'ina ana iya samun irin wannan. Akabat abin da ake nihi shine as-sa'aba, as-su'uba, sa'ab min al-jibal shine Aqaba, abin da yake cikas, kamar zaka hau dutse misali, kaga il te faut fournir le maximum d'énergie, tunda hawa ne kake, hawa ne kake, hawa ne kake. Amma yin tahiya ce ku tudurwa bata da Aqaba. Hawa kuma iya kai ka ƙara energy. Shi yasa zaka ga a cikin fasara Aqaba Allah subhanahu wa ta'ala yake ce mana a cikin Alqur'ani, falaula lala wata aya ce da yake cewa ba su ba fakku raqaba, bayan fakku raqaba. Ha? Fakku raqaba aw it'am, wannan misali ne na aqabat. Kamun shi ne Allah ya ce fa kamun fakku raqaba, aya ta baya. Aya ta baya kamun fakku raqaba aw it'amu fi yawmin dhi masgaba. Ha? Ne? Wa ma adraka mal Aqaba. Me yasa bai bubu Aqaba ya ce wa sanar da kai meye Aqaba? Sai baka misali daban-daban na Aqaba. Cikas, obstacle, difficulty, duk wani abu da zai saddo a gaban ka ya hana ka cimma burin wannan abin da ka sa gaba shine Aqaba kawai. Shine tamkin kawai. Shine Aqaba. Aka ce aqabat kuma jam'i ne, shine almawani wal awaqi. To ma'anar Aqaba fil lugha shine muka ce attala, Aqaba fil lugha shine aka ce obstacle da sa'abul husul ala ta haƙiƙi, abin da ka samu mashakil gurin tabbatar da shi, ka samu problem wanda ya kamata kamun ka tabbatar da shi. Kenan yanzu shine Aqaba, ita ce muka tunkara. Sai shi adda'i, wane ne adda'i? Mai kira, wanda zai kira, ai sai mun san shi wane ne ko? Adda'i shi mai kira, rajulun yunadi aw yatlab akhar, mutum ne wanda yake kira, yake kiran wani daban, shine kawai adda'i. Sawa'un kiran da yake yi ila alkhairi ne ko ila sharri ne, duka da'i ne. Saboda me? Saboda ai fi lisan al-arab da'a ai talaba min al-akhar. Qala ta'ala wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin. Inda hujjan wannan Allah da yake cewa ku kirayo shuhada'akum, mahalartan naku, in har da gaske kuke. In kenan su wannan masu kira ne zuwa batil, kaga ya buga mu kenan akwai da'i wanda yake kira zuwa ga batil. Wa du'a qaumun yad'una ila bi'atil hadi aw dalala. Masu kira kuma mutane ne wanda suke kira zuwa ga hanya ta kirki ko ta bata. Shi kuma da'iya rajulun yad'u nas ila dinin aw bid'a, mutumin da yake kiran mutane, yake kiran mutane, yana kiran mutane zuwa addini ko kuma zuwa bid'a shi ko zuwa kahurci, duka da'iya ake ce mishi. Sai dai da'iya kin akwai na Allah, kamar yadda Allah ya ce wa da'iyan ila Allah bi idnihi wa sirajan munira, wanda yake kira zuwa ga Allah da izinin shi da haske mai bayyanawa. Duka wannan kiran ilallahi ana nihin ila tauhidillah azza wa jal, domin duk kiran da ake, duk wahalar da ake so ne ake kawai a karasa tauhidi, wanda shine bakan daman tahiya, a tsantsar tauhidi zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zama da'iya ila tauhidillah ne, shekara nawa? Kusan shekara 10 yana cewa su ce la ilaha illallah tuflihu, za ku samu rabo. To haka ne al'amari yake dayya. Abin da ake nihi da ma'ana addu'awa shar'an, wannan mun ganta addu'awa istilahan, lugatan, inda lisan al-arab da sauransu. Addu'awa, abin da ake nihi da addu'awa hiya risalatu sama ila al-ard wa hiya hadiyatul khaliq ila al-makhluq Wa hiya dinullahi al-qawim wa tariqul mustaqim, wa qad ikhtaraha Allah subhanahu wa ta'ala wa ja'alaha tariqul muwassila ilayhi subhanahu. Inna dina inda Allah al-islam. Hanya ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. Ita risala ta sama wadda ta zo, Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko littattafai da dama daga sama. Kuma kamar yadda ya aiko annabawa ma'aika da yawa daga cikinmu. A cikin annabawan da Allah ya aiko, Allah yake ce ma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, minhum man qasasnahum alayk wa minhum man lam naqasashum alayk. Daga cikin su akwai wanda mun baka labarin su, daga cikin su akwai wanda ba mu gaya maka ba. Kowane annabi zai zo iya da'iya, dukkan annabawa da'iya ne. Dukkan annabawa da'iya ne. Dan ana akwai wani ishkal, wasu suna ganin cewa menene bambanci tsakanin annabi da ma'aiki? Bambanci tsakanin annabi da ma'aiki ba kira ba ne ba. Kowane annabi da ma'aiki kowanne kira yake zuwa ga Allah, da'awa yake yi, kira yake zuwa tauhidillah azza wa jalla. Bambancin su shine kawai wannan ma'aiki ne an sabko mishi sabon risala daga sama. Misali, mu ɗauko Annabi Musa, daga Annabi Musa zuwa annabi Isa, da yi akwai wasu annabawa da yawa wanda Allah bai gaya mana ba, tunda Allah ya ce daga cikin su akwai wanda mun gaya maka, daga cikin su akwai wanda ba mu gaya maka ba. To duk annabin da ya zo tsakanin Annabi Musa zuwa annabi Isa zai kira ne akan risalar wa? Risalar Annabi Musa. Annabi ne kuma da'iya ne. Da'iya ne. Dukkan annabawa kira suke zuwa ga Allah subhanahu wataala. Babu wani annabin da bai kira. Bambanci tsakanin su risala jadida. Allah yana ce mana wa kullan ja'alna minhum shir'atan wa minhaja. Kowanne mun sa musu shari'a da manhaji da program na rayuwa, haka suke tafiya. Amma kowanne annabi da'iya ne. Bambancin su kawai sabuwar risala da take zo ma ma'aiki. Wannan suna kira, suna kira akan wancan risala ta wancan annabin, har Allah ya kawo sabon message, an shahe wannan an shiga wani. Kuma duk annabin da zai zo bayan wannan sabon message zai kira akan wannan message din, shi ma da'iya ne. Kenan aiki ne nawa? Aiki ne na annabawan Allah subhanahu wa ta'ala. In kana da'iya, kana kira zuwa ga Allah, ya ishe ka ɗaukaka kadai ya kasance aikin annabawa ne kai. Aikin da Allah ne yake yi, aiki yasa ake yake so. Wani yake cewa ko gonar wani ne kaje kullum kake mai noma, ba zai ƙyale ka ba haka nan, balle ka shiga gonar Allah kake ta aikin da shi yake so Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan kadai ɗaukaka ce wadda take ita ce. Saboda inna dina inda Allah al-Islam, addini a gurin Allah musulunci ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓi musulunci wa faradaha alaihim wa lam yarda li ghayriha bi dalil. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbal minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Allah bai yarda ba da wani addini ya zamanto addini a gurin shi. Saboda ya ce duk wanda ya ɗauki wani musulunci addini Allah baya karɓa. Kenan hujja ce mai ƙarfi cewa kahuri ɗan wuta ne. Kahurci, kahuri ɗan wuta ne in dai kahurin ne. Kuma a nan sai an shiga mas'alar cewa shin takfir muayyan ko kuma takfir al'am, wanda yana da muhimmanci gurin tariqar da'awa, duk du'a su san shi. Musulmi ne kuna tare da shi yayi wani abu, ka ce mai kai kahuri ne, ko kuma a'a ka ce kaza kahurci ne. Sai dai ka ce kaza kahurci ne. In dai ba abin da ya bai cikin 10 wannan da suke hudda mutum daga millatul Islam. Akwai abubuwa guda 10 wanda suke hudda mutum daga le périmètre na musulunci. In bai yi su ba wannan ba kai ba kafurta shi. Sai dai aikin a kasance ya yi aiki na kafurci. Ya yi aiki na mi? Aiki na kafurci. Kuma maza maza ya tuba iyakan musuluncin shi, banda 10 wannan wanda suke kwata-kwata sun hudda mutum daga cikin musulunci. A nan gurin muna so mu san abubuwa guda uku kamun mu fara a kabat ɗin. Abubuwan nan guda uku suna nuna falalar menene falalar da'awa. Dan ka san mecece da'awai, menene yake zaka samu, to kwana ka ji menene mushkilar shi. Kenan in ka san menene zaka samu, ba duk mushkilar da zaka tunkaro ma, zaka yi samu himmal aliya ka buge ta. Farala ta farko min haisu mawdu'iyyatiha, akan mawdu'in ta ita kanta da'awa. Fa hiya tattajihu li ashraf al-mawdu'at al-iman billahi wa rusulihi. Ita da'awa kamar yadda muka faɗi a yanzu, ta karkata zuwa ga maɗaukakin maudu'i na imani ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hiya da'awatu li ashrafil masir. Da'awa in kana yin ta, kana yi, kana yi, kana yi, tunaninka aljanna kawai kake so.
Ka sa a tunaninka kawai aljanna ce kake so dalilin wannan da'awa da zaka samu. Za mu gan shi a cikin obstacle ɗin yanzu insha Allah, cewa ba ruwanka da wanda mutane sun bi ka ko su bi ka ba, sun yarda abin da kake wani ko su yarda ba, duka wannan ba komai ba ne ba. Kai tu as ton temps bien déterminé a cikin rayuwa. An aihe ka, ka rayu, daga zarar lokacin da ka balaga zawwa lokacin da zaka mutu, wannan lokacin kai dai i. Alaikum salam wa rahmatullah. Abin da aka ɗora maka i ka tahi, wannan yayi ya tahi, wannan yayi ya tahi, wannan yayi ya tahi. An karɓa ba a karɓa ba, mutane sun yi imani ba su yi ba imani, sun bi ka ba su bi ka ba, wannan ba naka ba ne ba. But ɗinka, babban but ɗinka wanda zaka sa a gaba aljanna. Aljanna kawai kake so dalilin wannan da'awa. A cikin segment ɗinka na rayuwarka wanda aka ɗeba ma, kawai ika tafi. Ika tafi, tu as accompli ta mission. Shikenan ka ida mission ɗinka. Kawai ika tafi, ika tafi, wannan shi ma yayi ya tafi, wannan shi ma yayi ya tafi. Natija ba tashi bace. Natija kai kuskure sa a ran shi cewa shi sai ya ga natija. Za mu gan shi a cikin obstacle. Wa min haisu wa man Allah ya subhanahu sallallahu alaihi wasallam, Allah yake cewa da fari, wa man ahsana qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. A magana babu mafi kyawun magana tamkar wanda yake da'awa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma yake aiki managarci, domin aiki managarci yana sharaɗin shi, kuma ya ce shi musulmi ne, sawa'un ya faɗi a bakin shi, sawa'un a zuciyar shi, shi ya sani shi musulmi ne, kullu hasawa. Babu aiki magana mafi inganci in ji Allah subhanahu wa ta'ala tamkar maganar daɗi, tamkar maganar da zaka janyo wani ka sa shi addinin da Allah subhanahu wa ta'ala yake so. Wannan a ɓangaren ita kanta da'awai, amma a ɓangaren aikin da kake yi, fa hiya ashraf wazifa haythu qama biha khiyatullah min khalqihi anbiya Allah wa rasulihi. Ita ce hiyayyen aiki, shine hiyayyen fonction, saboda aikin ne da mafiya inganci, mafiya alkhairi daga annabawan Allah, su annabawan Allah aikin da suka yi ne a rayuwarsu. Allah yake cewa wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ibudullah wajtanibu tagut. Hakika mun aika kowace al'umma, mun aika mata ma'aiki. Ka gani, an ibudullah wajtanibu tagut, abin da ake kiransu ku bautata ma Allah haqqa ibadatihi, ku nisanci tawagit. Duk abin da zaka kai shi matsayin Allah tagut ne, ka ɗauke shi mutlak, babu zancen ka ce sai gumki ko sai wani tsahi. Duk abin da zaka kai shi ya kasance mutum ne, aljani ne, dabba ce, tsuntsu ne, ruwa ne, iska ce, wani abu ko mene ne, in dai ka ɗauke shi ka girmama shi, ka kai shi kake mishi abin da sai Khaliq ake ma, to ya zama ɗagutinka, ɗaguti ne kawai. Allah ya ce a nisanci wa, a nisanci ɗagut. Wannan wa ita kuma da'awa akan ladanta. Allah subhanahu wata'ala yake cewa fa ni'mal ajal khair, man da'a ila Allah, hadisi annabi sallallahu alaihi wasallama, man da'a ila huda kana lahu min al ajr mithl ujur man tabi'ahu la yanqus dhalika min ujurihim shay'a. Duk wanda ya kira zuwa ga Allah, rawahu Muslim fi sahihi, hadisi Muslim a cikin sahihi. Duk wanda ya da'awa yake kira zuwa ga Allah zai samu ladan musulunta, duk mutanen da suka musulunta kwatankwacin ladan su ba tare da an rage musu ba da ladan komi, hal abada kuma iya kabari ana kai mishi ladan shi. Saboda haka da'awa babban aiki ce. Kun shi abubuwa guda uku wanda suke a gulguje d'une manière ramassée na ladan mai da'awa. Kenan ganin cewa ga yadda take ita da'awar, kenan yanzu obstacle ɗin duk da za mu gani na gaba, but mu ga abin da muke so, aljanna, lada mai girma, babu wanda ya kai mu a magana in muna da'awa. D'une manière ramassée. Ita da'awa wasu malamai suna cewa fard ne, ai farilla ce ta tilasta kowa da kowa. Amma wasu malamai sun ce a fardul kifaya ce, fardul in wasu sun tashi da ita wasu sai su bari. Kuma ita ce maganar jamhur. Jamhur malamai na duniya sun je akan cewa da'awa ba fardul aini bace ba, a'a fardul kifaya ce. In wasu sun tashi, saboda Allah da kanshi ta yi falaula nafara min kulli firqatin, ko wasu in ba dan wata jama'a ba da za su tahi liyatafaqahu wa liyunziru qaumahum idza raja'u. Kenan ba duka ba, a ƙasa ana buƙatar manomi, ana buƙatar masaki, ana buƙatar haddad, makeri, ana buƙatar duka in ana son tahiya al'umma Dukkan wannan abubuwan ana buƙatar su. Za ku gani a cikin fikihu in garin ku babu mahauci, dukkan ku kun yi laifi, duka 'yan garin. In wannan domin ya zo ya dinga ma 'yan garin. In babu mahauci na musulmi wanda ya san hukumce-hukumce na yanka, wanda ya san ya ake yanka a musulunci, a yanke makogwaro da jannaye da jijiyoyin wannan masu kai jini kai, bismillahi Allahu akbar da sauransu duka, in babu shi a gari to duk garin mu. To kaga ɗaya kenan, ba a ce mu duka mu je mu koyo bawa, ba a ce mu duka mu je mu koyo ƙira, a samu wasu su je su koyo, su zo su koya mana. To ɗan uwa musulmi, Annabi sallallahu alaihi wasallama yake ce mana ballighu anni walau aya, ka isar da saƙo na ko da aya ɗaya ka sani ka isar. Falyuballighul hadirul ga'ib. A lokacin da annabi ya fatahu Makka, aka buɗe garin Makka, gazawa ta buɗe Makka. Akwai wasu mutane taba da annabi ya zana ya ce ko da an kama su sun allako da sitarar Ka'aba a kashe su, saboda munafukai ne sun cuci musulunci. Daga baya annabi da aka tattara jama'a gari ya yi rigim gaba ɗaya, dama bayan idan ja nasarullahi ta sauko, in nasarar Allah ta zo maka, wal fata da budin Makka, wa ra'aita nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, kaga mutane suna shiga addinin Allah jama'a jama'a, to mission ɗinka ta ƙare, mutuwa za ka yi. Kaga wannan sura ta kawo yakon annabi, tana ce ma annabi mutuwa za ka yi. Daga kaga wannan jatar biyu da mission tafi. To fasabbihi bihamdi rabbika wastaghfiruhu innahu kana tawwaba. Kai yawan tasbihi da Ubangijinka, ka dinga tuba gare shi, sai shi mai amsa tuba ne, tahiya za ka yi ka'ida. Mission ɗin da aka aiko ka ta da'awa, daga kaga wannan to ka'ida sa. An fahimta ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam a Makka da ya idasa, ya tambayi jama'a, ala hal ballag, na idasa, na idasa muku sako? Suka ce ballagta ya Rasulullah, ka ida sako. Suna kuka. Annabi juya ya kalli Ka'aba ya ce Allahumma fashhad, Allahumma fashhad, Allah ka shaida na ida sakonka, na ida mission ɗin da ka turo ni ta da'awa. Allahumma fashhad, Allah ka shaida. Aka sauko mishi aya, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Daga nan annabi ya ida gaba ɗaya, kuma ya ce falyuballighul hadirul ga'ib. Daga nan, ai daga nan ne umarnin da'awa ya zo, falyuballighul hadir al-ga'ib. Duk wanda yake nan to duk abin da na ida muku wannan ya isar da shi ga wanda bayyana har kiyama. Shi ne muka ɗauko aikin kowa yake ta yi. Duk wanda ka je ka karanta ka zo ka isar da shi, duk wanda ka je ka karanta ka zo ka isar da shi. To kun san bai yiwuwa a yi aiki kamar wannan muhimmi, mai irin wannan muhimmanci, mai irin wannan ladan, ba a samu ba cikas, ba a samu ba problem a cikin shi. Kamar yadda muka faɗi daga farkon karatu, problem ya kasu kaso iri wajen daban-daban. Ya kasance daga ɓangaren mai da'awa ɗin ne, ko daga ɓangaren mutanen masu saurare, ko daga ɓangaren abin da yake da'awar da shi. Obstacle na farko wanda za mu ɗauka shine da'aful iman wa qaswatul qalb. Obstacle na biyu, da'aful ikhlas lillah ta'ala. Na uku, da'aful yaqin bi nasrullah. Na huɗu, futurul himma wa isti'ab tariq al-ajaz wal kasal. Na biyar, al-ingimas fi dunya wa ishtigal bil malazzatiha. Na shidda, al-fawdawiyya bi anwa'iha fi al-waqt wa fi talab al-ilm wa fi al-ibada ila ghayri dhalika min anwa'iha. Na bakwai, al-ihbat wal ya'as li adam istijabati an-nas wa li adam ru'yati. Takwas, da'aful hasila al-ilmiya. To bari mu je mu zano gaba ɗaya cinye mu lokaci, dama mun yi latti. Na farko muka ce da'aful iman wa qaswatul qalb. Da'aful iman wa qaswatul qalb. Ya jama'a, ramnin imani, ramnin imani da bushewar zuciya babban obstacle ne wanda yake shiga kan hanyar da'awa. Aqida ta Ahlus sunna wal jama'a, al-iman yazid wa yanqus, yazid bi ziyadati al-amal wa yanqus bi nuqsanihi. Imanin mutum yana karuwa yana raguwa. Haka ne jamhur suka tafi, jamhurin malamai. Imani wani bi zai karu maka, wani bi kuma zai ragu maka. Yaya ake ya karu, ya ake ya ragu? Yana karuwa in ka ƙara ayyukanka na ibada, imaninka zai karu da kyau, zuciyarka ta zama layyina, ta koma ga Allah subhanahu wataala. Kuma yana raguwa da raguwa ayyuka.
Duk lokacin da aikin ka ya rage, duk abin da kana tashi dare kana sallah, yanzu sai daga shekara sai shekara, sai daga Ramadan sai Ramadan zaka yi kiyamul layli, kaga imanin ka raguwa zai yi. Da ko duk baka sati sai ka tashi kwana biyu ko uku ka yi kiyamul layli ka koma ga Allah subhanahu wataala, imanin ka zai karu, ka samu nuri na zama a fada Allah, ga mutane suna son ka. Domin in Allah ya so ka zai yi kiran Jibril, mala'ikun da suke sama can su haɗa su some dan tsananin tsoro. Menene Allah zai ce ma Jibril? Sai ya gaya ma Jibril, inni uhibbu fulan bin fulan fa ahibbu, ni ina son wani dan wani, kai ma ka so shi. Sai Jibril ya ce ina son shi. He ɗan sama ta bakwai su holhodo su ce ma za qala rabbuna, mi Ubangijinmu ya ce. Jibril ya gaya musu inna Allah yuhibbu fulan bin fulan fa ahibbu, Allah yana son wani dan wani, kuma ku so shi. Ya ce mu ma muna son shi. Daga sama ta shida sai su ji kururuwa, sai su tambaye su ‘yan sama ta bakwai, ma za kala rabbuna, Ubangijinmu mu ya ce? Sai su gaya musu inna Allah yuhibbu fulan bin fulan fa ahibbu, Allah yana son wani dan wani, kuma ku so shi. Haka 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 sai an zo sama ta duniya, sai annabi ya ce thumma yuda Allah kal qabul alal ard, sai a sa maka karbuwa a bisa ƙasa. Kaga duk mutumin kirki son ka yake. Karɓuwan nan hadisin na duk mutumin kirki yana son ka, ba mutumin banza ba. Kahuri bai san musulunci duk inda yake. Eh, lan tarda ankal yahud wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Amma duk mutanen kirki son ka suke. To akis din shi in Allah ya kika hallo in baka yi hallo sai a sa maka bagda alal ard. Kenan ka riƙe imanin ka ya fara raguwa. Yawan aiki ga musulunci, ga imani na musulunci. Kenan mun ga aqida Ahlus sunna wal jamaa, al iman yazid wa yanqus, yana karuwa da yawan aiki, yana raguwa da ragowar aiki. Kai da kanka ka sani in imanin ka ya karu wani bi, kuma ka sani in imanin ka ya ragu. To shi imani ba irin imani ba na malam Bahaushe, in wani ya buge wani kare a cewa bai da imani, a wannan tausayi ne, bai da tausayi ko bai da wani abu. Imani kalma ce wadda take da shika-shikai guda shidda, rukunin shi guda shidda, kowa ya karance shi nan, ba sai mun dawo akan shi ba. Al'imanu billah, kai imani da Allah, ka tabbatar da akwai Allah, domin da yawa ba su yarda da cewa akwai Allah, sai lalacewa ɗabi'a ce. Iska ce ta taso ta zubo ruwa, aka gama aka yi condensation, menene fecondation, aka zuba ruwa ya hudo tsirrai, ɗiyan itace dabbobi suke ci, mu muna cin ɗiyan itacen da dabbobin kuma su ba da taki, duka dai wannan sarkar su kawai ɗabi'a ce, babu Allah. To kai musulmi ka san akwai Allah, ka san akwai mala'ikai wa mala'ikati, kuma mala'iku ba mata ba ne, ba maza ba ne, ko ba ɗiyan Allah ba ne mata, da wasu ke cewa ɗiyan Allah ne mata, subhanallah. Lam yalid wa lam yulad, ba maza ba ne ba mata ba ne, kawai bayi ne na kun fayakun. Wa mala'ikati wa kutubi, da littattafan da duk Allah ya sauko, wa rusulihi, da ma'aikan da Allah ya aiko, kai imani da su, kai yarda lalle haka ne. Wal yawmil akhir, kai yarda lalle lalle akwai ranar lahira, domin a duniya akwai inda suke ga babu ranar lahira, babu wata rana, musamman a cikin Christian Témoin de Jehovah ne, suna gani kawai a nan duniya ne za a yi canji yanayi, shi kenan mu yi ta zama. Eh, su Kiristoci ai su ma ta su hum jami'an ne wa qulubuhum shatta, a rarraba suke. Akwai Catholic, akwai Evangelic, akwai Témoin de Jehovah, akwai wane ne, Protestant, ga sunan duka, ga sunan a firgice da sauransu. To kai musulmi kuma kai imani da kaddara, alkhairu yunsab ila Allah wa sharru la yunsab ilai. Duk alheri ga Allah, sharri kuma ta yi daga cikin abin da ka ɗauko ma kanka ne. Ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum. Duk abin da ya same ku daga musiba ko kuka janyo ma kanku. Wa yafu an kafir, Allah ya dandana muku kuma ya rangwamta muku. Wannan su ne le pilier na imani. Kalmar imani da kalmar Islam kalmomi ne guda biyu wanda a cikin tafsir ƙa'ida guda gare su. Ƙa'idarsu shine idan tafaqa ittasala wa idza iftaraqa ittafaqa. In kana tafsiri sai ka harce wannan ka'ida tsakanin musulunci da imani. Kalmar imani duk in ta zo ma da kalmar Islam. Idan tafaqa iftaraqa wa idza iftaraqa ittafaqa. Ita ce kalmar su. In suka haɗu guri guda, to kowanne daga cikinsu zai ɗau shika-shikan shi. Shika-shikan musulunci guda nawa ne? Guda biyar ko? Shika-shikan imani guda nawa ne? Guda shida. To in suka haɗu a guri guda, innal mu'minina, innal muslimina wal mu'minin, kaga sun haɗu guri guda ko?
Akwai musulmi, akwai mumune. To sai ka fassara musulmai da arkan ɗin shi guda biyar, iman ka fassara shi da arkan ɗin shi guda shida. Shine idan tafaqa sun haɗu, iftaraqa sai su rabu a gurin ma'ana. Wa idan iftaraqa fa, idan suka rabu aka zo da ɗaya, ittafaqa a wurin ma'ana sai su haɗu. Arkan ɗin wannan guda 11 duka zaka zuba ma kowanne daga cikin su. In aka yi zancen musulunci sai ka zuba mai arkanin wannan gaba ɗaya, shine cikakken musulmi. In aka yi zancen imani sai ka zuba mai arkanin wannan guda 11, da na musuluncin da na imanin, shine ya zama cikakken mumuni. Ita ce ka'idar su: idan tafaqa iftaraqa, wa idan iftaraqa ittafaqa. Kalmar imani babbar kalma ce. Kalmar imani tana ɗaukan musuluncin gaba ɗaya. Kalmar imani daga ya ragu tana ƙaruwa da aikinka, tana raguwa da raguwa aikinka. Daga ya ragu to da awaka ta shiga cikin obstacle. Sai kaswatul qalbi ta same ka, busassan zuciya. Allah raba mu da busassan zuciya. Zuciyar da za a yi ta zuba mata ba ta ɗauka, kai kawai kamar ya ɗauka shi ko bai ɗauka ba. Zuciyar shi ba raƙiƙa ba ce, ba ta taushi daga ayar Allah. Wallahi za ga wasu, me yasa zaka ga wani yana kuka in an karanto mai aya? Wa idza tuliyat alai ayatu alaihim ayatu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Daga an karanta ayar Allah sun tabbata wannan magana Allah ce, zaka ga imani yana shigar su, kuma ga Allah suke dogaro subhanahu wa ta'ala. Kenan zuciyarsu mai tafshi ce, imanin su yake sa kaswatul qalb din babu shi. Shi kuma wanda kaswatul qalb ta same shi, Allah yake ce mana thumma qasat qulubukum fa hiya kal hijara aw ashaddu qaswa. Allah ya buga mu misali daga cikin hijara, duwatsu manya yadda suke barewa dan tsananin tsoron Allah subhanahu wataala. To zuciya in ta kekashe ta dutse ke kasa. Kenan ke kasa zuciya ƙarancin imani yake sa ta. Karancin imani kuma obstacle ne babba a hanyar da'awa. Kai da'i ya kasance kana ibadarka, ba a ce maka kinkimo wasu abu wanda ba za ka iya ba, za mu gan shi a gaba cikin obstacle wanda za su kinkimo abubuwa daga an fara kuma sai a bari, shikenan bai tafiya. Ba a ce maka kinkimo abin da ba ka iya ba. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama, wace Aisha ta tambaye shi wace ibada ce Allah ya so, ya ce adwamuha wa in qalla, wanda ka dawwama a kanta ko da alkankan nan ce. Kullum ka tashi da raka yi sallah raka'a biyu, to dawwama a kanta ko in kalla, ko mun kaɗan ɗinta. To kaswatul qalb da da'aful iman shine obstacle na farko na hanyar da'awa, wanda yana da yanzu muhadara ce muke da yawa, akwai wanda suke kawo bayanai da yawa akan wannan, wanda yana da abubuwa da yawa kai cinye mu lokaci. Na biyu, da'aful ikhlas lillahi ta'ala. To gagarumin abun gashi, da'aful ikhlas ya jama'a, ya kasance kana da'awa, kai ne a mumbari, kai ne a telebijin, kai ne a duk wani guri na da'i, kai ka shiga kayi da'awa. Wani ɗan abu ɗaya ya zo ya hau bisa aikin wannan ya wargaza, in tashi nuwa wata nukuta sauda ta hau bisa aikin wannan naka ta wargaza shi ya zama haba'an mansura. Wallahi ka yi asara. Al-ikhlas babban obstacle ne a yanzu a hanyar da'awa, wanda shi ƙarya aka ce ƙarya hure take bata yaya, zaka dinga ganin shi hu babu cin nasara. In menene za mu yi Musa ikhlas dan Allah subhanahu wata'ala muka yi shi. Duk da'awar da zaka yi ka sa ba dan ka nuna ma mutane ilimi ba, ba dan a ce kai ka mai da'awa ba ne ba, ba dan wani ya ganka ba ai kai kana cikin mai du'a. A'a, ka sa kawai Allah ne subhanahu wata'ala kake ma. Allah ibada da yake so wanda ta fito daga zuciyarka direct zuwa gare shi. Wa ma li ahadin indahum min ni'matin tujza illa ibtigha'a wajhi rabbih al'ala. Sai Allah ya ce mi wala sawfa yarda. Sai kai mutukal danne zuciyarka. Sai ikhlas babban abu ne. Gonin ikhlas, manya-manyan malamai sun rubuta littattafai akan ikhlas. Yi dan Allah, yi dan Allah mugun abu ne riya mugun. Shi yasa iya daga cikin uku wanda za a fara ma hisabi. Annabi ya ce da mutumin da Allah ya ba ilimi yayi da'awa, Allah zai kawo shi ya tsaida shi gaba gare shi, hufatan qurratan gurla da sulu, ba takalmi, ba sutura a cikin shi. Allah ya ce bawa na, na baka ilimi a duniya, na baka kaza, na baka kaza, na baka kaza. Allah ya arrafa shi da ni'imar da ya mai kuma ya tabbata haka ne.
Ya ce kai komi kai? Ya ce Allah na yi wa'azi a telebijin, na yi limancin juma'a, duk wata wa'azin ƙasa na je, duk wani taro na ɗaukaka musulunci na je, duk wani yadda ake seminar na je, na yi karatu, na yi kaza, na yi ballaga, na karantar da yara, na ya yi ta zana abin da yi. Allah me zai ce mai hadisi na jahannama? Allah zai ce mai kazzabta, ƙarya kake. Subhanallah. Wallahi wannan yana ba da tsoro a cikin ɗariƙar da'awa. Allah da kanshi shine zai ce ma mutumin kazzabta, ƙarya kake. Kayi ne dan a gani, kayi ne dan a ce sai kai. Kuma an ce a duniya magana ta ƙare, a ce ku wuta da shi. Kusan musiba ce wadda take ita ce. Kuma ikhlas ɗin wannan iya sa abin da kake waɗi. Malamai na duniya kimiyya sun nuna cewa abubuwan duk yana daga cikin wani mil abin da yake fitowa daga zuciyarka, zuciyar mai shi yake shiga. Amma abin da yake fitowa daga bakinka, bakin shi kunne, shikenan ya wuce. Amma yi magana ko kahuri ne, yi mai magana da zuciyarka dan Allah ka mai, kai ji mai wannan kalmar, wannan kalmar sai ta mai tasiri a cikin zuciyar shi, sai ta shiga nukuta, sai ta shiga nuwayo ɗin zuciyar shi, sai ta mai tasiri a ciki. Kai faɗi mishi dan Allah subhanahu wa ta'ala. Al-ikhlas ya ƴan uwa musulmi. Bangaren ikhlas, an samu mutanen da suke tashi da dare suna salloli matan su sani ba. An samu mutanen da suke wa rajulun, annabi ya ce tasaddaqa bi wa in kana fil hadith ya ce bi shimalihi ko hadisin yana da ibtirab kaɗan. Da namijin da yayi saraka da hannun shi na hagu, ya hannun shi guda guda bai sani ba. Hannun shi guda guda bai sani ba, saboda hadisi ya zo da hannun hagu, hannun dama bai sani ba, aka ce itiraf ne da gurin rawul hadis, yana da hannun dama na hagun bai sani ba. Ka duba matuƙa ɓoye abu, ɓoyewa dan kawai wani ya gani, yi kawai dan Allah, Allah ne kawai yake so ya yarda shi akan wannan hanya. Babu wani wanda yake da wata ni'ima wanda yake neman sakawarta illa ibtiga wajhi rabbihil a'la, sai dan neman yarda Allah maɗaukaki. Sai Allah ya ce masu irin wannan wala saufa yarda, sannan za a yarda aikin da suka. Babban obstacle ne akan hanyar da'awa ya kasance baka yi dan Allah, kawai kana yi dan ka nuna kai ma da'i ne, kai ma kai karatu. Babban obstacle ne wanda yake shi ne. Abu na uku shine da'aful yaqin bi nasrullah. Da'aful yaqin bi nasrullah. Ran yaqininka da cewa Allah zai taimaki da'awa sai ya zamanto mai ramni ne. Mai ramni ne shi kake kawai ba a tambaye ba abun ba zai ta yi ba. Kai ta yi, kai ta yi, kai ta yi, kaga ba wanda ya yarda da kai. To gagarumin hadisi da yake tahiyar da wannan abun shine inda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wani annabi zai zo gurin Allah da mutum ɗaya, wani annabi da mutum biyu, wani da mutum 10, wani annabi ya zo da jama'a, wani annabi ya zo wurin Allah baya da kowa, shi ɗaya. Kuma Allah bai kama shi akan bai ida sako ba, ya ida saƙon shi, ya ida sako, su suka ƙibi. A nan kenan me zan mu sa a cikin ranmu muna da'awa? Mutanen su bi, kar su bi, ku yarda da abin da nake nihi, kar ku yarda, ni na ida sa dan mon petit segment na rayuwa, na ida sa aiki na, ni na samu ladana. Natija ba taka bace. In so kake sai ka ga mutane suna tabiye da kai, to wannan ba hanyar da'awa bace ba ka ɗauka ta kirki. Ba hanyar da'awa bace ba. Kawai abin da yake kanka kai da'i, i da aikin, i da aikin. Segment ɗin rayuwarka daga balaga ka zawa mutuwarka shine a nan ne kawai zaka yi ka tayi, ka tayi, ka tayi, jajjefa. Kuma ku duba yadda mutane suka yi bayani, ɗan lokaci ne wa ɗan kankanin ya jama'a. Annabi inda ya ce a amar ummati 60 aw 70, kwanukan al'umma ta 60 ne, shekara 60 ko 70. Ka ɗauka zaka yi shekara 60 a duniya, kamun ka balaga shekara 15, saura shekara nawa? Saura nawa? 45. Ko ba haka ba ne ba? Inda zaka zauna a shekara 60 kana zance kawai haka, ɗan hira da kake yi na awa 5 a wuni. A wuni in ka ɓata awa 5, ka lissafa a wuni in ka ɓata awa 5, to a shekara 60 ka yi hira ta shekara 15. A wuni in ka ɓata awa 5 da hira, a shekara 60 ka yi hira ta shekara 15. Saura nawa? Saura nawa? 30. Saura 30 ko? 40 da 15 da 15, 30. Saura 30. Sannan kuma kan wani barcinka, kan wani yawace yawacenka, in ka yi awa 5 ta barci a wuni, Tare da wani yawace yawacen ka shi ma shekara 15. Saura nawa? Saura shekara 15. A yadda annabi ya ce in za ka yi shekara 60 a duniya, ibada shekara 15 ce za ka kai. A cikin ibada ta shekara 15 ita ce kake so a sa ka cikin jin daɗi na hal abadin abada. Dalilin wani za a sa ka cikin balbalin bala'i da tashin hankali da masifa ilal abad hal abada. Shi yasa Aisha lokacin da ta zo mutuwa hankalinta ya tashi. Suka ce, ya Aisha, me yake tada miki hankali? Ba ke bace mata annabi préférée? Ta ce i wa aidan kuma Husaini. Ba ke bace dalilinki Allah ya sauko mu ayoyi aka kawo mu rukhsa ta taimama? Ta ce i wa aidan kuma ha a cinye ki annabi ya rasu. Ta ce i wa aidan. Suka dinga tunatar da ita duk ita wace ce. Da ƙarshe suka ce, ya Aisha, zaki je ki gamu da habibinki sallallahu alaihi wa sallama, menene kike bakin ciki? Kun san abin da Aisha ta ce? Cewa ta yi qillatu zat, ƙarancin guzuri. Wai tana ga duk abin da ta yi ɗan guzurin nata kar ya je bai isa ba har Allah ya sa ta aljanna ya gama ta da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ina wa kai da ni da ke da ke da ke, mu kuma ya guzurin mu yake wanda muka tanada? Yana ya kamata mu sa ma kanmu ruwa. In shekara 60 za mu yi ibada, shekara 15 ce. Kar mu kuskura mu gurɓata ta wannan ibada da riya, kan mu gurɓata ta da ƙarancin imani. Mu tsaya mu bautata ma Allah mu subhanahu wataala tukuru, domin Allah muke roƙo mu yi tamanni kuma ya karɓe ta, ya gafarta mana, mu samu falahi, mu samu nashahi, mu samu aljanna shi subhanahu wataala. Sai obstacle na gaba na huɗu shine futurul himma wal isti'ab tariq al ajaz wal kasal. Wannan kuma mun zo ɓangaren jihadi da aikin shedan, domin duk abu na kirki shedan yana kan shi. Zaka ga wani malami, wani ya zo tambayi wani malami a wata muhadara, yake ce mai, malam, me yasa in kristoci suna sallah sai ga sun nutsu, bisa tunanin komai sun koma tsaf, mu kuma daga muna sallah sai ka dinga tunanin ina ida ina za mu kaza kaza, tunani ya ta zo maka. Sheikh Usaimin ne malami ya ce mishi duk abu na kirki su wancan shaidan ya gama da su, me zai je ya shawwasha su? Ya ba su su yi ta yi kawai, su yi ta nutsuwa kawai akan banza ne. Amma kai da kake na kirkin, kai ne zai zo ma ya cakula ma a rabu. To alkasal, ragwanci, wal ajaz da kasawa, junud ne, sojina ne wanda suke su ne daga sojinan Iblis. Na uku su ne at tasawif, saufa. In an ce a tashi a je a mun yi insha Allah, na yi, na yi saufa. Da saufa da ragwanci da kasawa manya-manyan sojina ne na Iblis. Iya aiki da su da kyau a cikin du'at. Obstacle ne wanda suke su ne a cikin da'awa. Za a tsara wuta wa'azi, komi da komi an san abin ka iya, kai almajiri kawai sai ka ƙi tahiya. Ko kuma ya zo ya kawo maka wani iskal cewa a gaba kaje, na gaba kaje, ko kuma ka ji ramni a jikinka kawai baka iyawa. Obstacle ne wanda suke su ne kasawa da kasal, ragwanci da taswif, saufa, ai na yi na gaba, na yi na gaba, wanda shi mu je a gaba ma abin da an yi da yawa mun yi a gaba. Taswif kenan. Jundun min junudi Iblis. Babu abin da yake raba ka da su sai azkar, yawan azkar, yawan neman tsari da Allah ya raba ka da shi. Saboda abubuwan nan guda huɗu da kake kokowa da su kullum, su kada ka, ka kada su, su kada ka, ka kada su, ba abin da zai raba ka da su sai azkar. Yake cewa ala inni bulitu bi arba'in yarminani bi nubulin an qausin lahunna dariru iblis wa dunya wa nafsi wal hawa. Kun ji su huɗu. Da Iblis da duniya da rai da hawa, san zuciya. Kullum kokowa kake da kai da su, kullum wada kuke da kai da su, su kada ka, ka kada su, su kada ka, ka kada su. Sai yawan azkar, yawan koma ga Allah subhanahu wataala, shi zai raba ka da su ka samu himmal aliya. Za mu ganta a gaba. Wannan shine na huɗu. Na biyar, al-ingimas fi dunya wa ishtigal bi malazzatiha. Durmiya a cikin jin daɗin duniya. Malami ne mai da'awa, an san shi, sai Allah ya buɗe mishi yayi arziki, shine kasuwa wadda take ita ce ya hawa mota mai tsada, yana kaza, yana kaza, shadda sai dernier cri. Sai gan shi malam mu ta yi wa'azi, a akwai wasu motoci ba su iso ba, Kaga ya dulmiya, ya shagala da harkokin duniya, ya bar harkokin al'akhira. Shi kuma hadisi me ya ce? I'mal li dunyaka ka annaka la tamutu abadan wa amal li akhiratika ka annaka tamutu gada. Biyu ake gama a tare. Wabtaki fi ma ataka Allahu daral akhirah, sai Allah ya ce mi wala tansa nasibaka min ad-dunya. Duk abin da Allah ya baka ka nemi lahira da shi, saka mance amma rabanka na duniya. Ba a ce ba kawai wasu yadda suka ɗauki musuluncin kawai kullum kai ka zama to crispe a cikin matsatsi, kawai kullum ita kuka, azumi kuka, ita sallah. A'a, akwai malazatun duniya wanda suke bi kadar ma wanda zaka tsaya dole wala tansa nasibaka min ad-dunya. Amma wabtaki fi ma ataka Allah daral akhirah shine muhimmin abu. Duk lokacin da da'i ya durmiya cikin wani jin daɗin duniya, mantawa yake da da'awar gaba ɗaya, sai ya bar da'awar kawai ya koma shigulkin shi kawai na duniya ne gaba ɗaya. Mun ga misali irin masu kuɗi daban-daban wanda suka durmiya cikin duniya, abun ya lalace aka bar hanyar da'awa. A cikin tarihi masu kuɗi da yawa wanda suka lalace, a cikin tarihi masu kuɗi da yawa wanda kuɗin nasu ya amfani musulunci, manya-manyan masu 'yan kasuwa kamar su Uthman bin Affan, wanda kuɗinsu kawai sun sa shi a hanyar Allah, dukiyarsu bata hana su ba yin aikin Allah. Sahabai da suka rayu kasuwa da da'awa, su nema kuma su sa a cikin da'awa. Wannan shine na biyar. Na shida, al-ingimas fi dunya wa ishtigal bil shine muka yi wannan ko? Na bakwai, na nawa? Na shida za mu yi ko? Al-fawdawiyya bi anwa'iha, ita ce na shida. Al-fawdawiyya, fauda, cakulalleniya, bi anwa'iha da irirrikan da yawa. Menene fil waqt, a cikin lokaci. An sha mu muhadara a Association Club de Jeunes Musulmans akan lokaci, muhimmancin lokaci. Idan mu dawowa akan shi, kowa ya san meye lokaci, yadda lokaci yake da muhimmanci. To in mutum shi a cakule yake, melange ne a cikin lokacin shi, yana rikita mishi, obstacle ne akan hanyar da'awa. Fi talabul ilm, a cikin neman ilimi, ka rasa ma daga wanne zaka fara. Ka fara baka fara ba foundation, kana sai ka ɗauko littattafai na university, kai kawai shikenan kai ka gane sunna kaza kaza. Duka fauda ce, cakulalle ne ce. Baka da foundation, ya zaka ka ɗora sama? Bai yiwuwa. Komi da darus ake bin shi. Sai ka san alwala zaka iya sallah. Ka zo kawai ka kirmi sallah baka yi ba alwala, baka san ta ba, sallah ta yi? Bai yiwuwa ya yi. Fi talabul ilm wa fi ibada, kuma a cikin ibada. So da yawa mutane suke kansu cewa su kawai shikenan tamakkanu ne, sun tabbata. Alhali inda za ka sa littafi ɗan ƙanƙan nan a gurin shi bai iya san maka shi, ya karantar da kai da shi littafin wannan daga bango zuwa bango. Bai iyawa, amma shi ne ke kawai a halas shi kenan. Zai ga ya sa melange, ya sa cakulalle ne, kaga yana ba da fatawa, iya ba da fatawa ba, ita ku fatawa kibiya ce, daga ta hudo ta tafi kenan. Fatawa zaka ga, ka duba salaf yadda suke tsoron fatawa. Ka duba yanzu misali daga rayuwar Makka, yadda malamai ne suka iska tambaye sai ce je ka gurin malam wani. Me yasa? Fatawa ce. Fatawa babban abu ce, samu ne wanda yake shi ne. Amma yanzu mu halas, kawai da ka samu wata littafinka a hadari baka iya saukewa daga bango zuwa bango, amma kai kawai ka tabbata mutamakin ne kawai. To obstacle ne, baka da bagage intellectual na da'awa din, baka da ya za ka yi isal ɗin ma'aluma ɗin da kake da zuwa wanda kake so ka yi kira. Suna da akwai pedagogy ta kira. Kamar yanzu da abin da muka waɗi, wani yana da ilimin da yawa amma bai da hanyar da zai kai ilimin wannan zuwa ga shi mai da'awai. Wani kuma ilimin ne bai da kuma ya ɗora kanshi shi da'i ne, ya dinga ba da fatawa yana durmiyan mutane. Kuma wanda yana daga cikin alamar sa'a, alamar sa'a, alamomi na tashin kiyama. Abu na gaba shine al-ihbat wal ya'as li adam al-istijabati nas. Wannan mun yi shi a gurguje hadisin wannan. Zaga da'i al-ihbat wal ya'as, al-ihbat wal ya'as li adam istijabati nas wa adam ru'yat thamara. Zaka ga da'i ya kasa in ya ga yayi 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 bai da mutane masu sauraron shi. Shi ne muka ce bakan dama hadisi akan wannan.
Hadisin da annabi ya ce wani annabi zai zo baya da kowa, Allah baya zargin shi kuma akan bai ida ba sako, ya ida sako, su ne musu ba za su tafi wuta, shi ya tafi aljanna. Kenan natija ta mutane ba taka bace. Dan kana yi kaga mutane musu zawa ko a kakale gaya ma kai yin naka ake so ka yi, mutum ɗaya ne sanar da shi. Amma ba kamar yadda wani ba suke cewa ko ba kowa ka yi dai, a'a, mutum ɗaya ne ka sanar da shi abu na hankali. Abun ba kowa ka yi dai kai wa kake ma aljanu, an aiko ka gurin aljanu ka musu da'awa, ba haka nan ba ne ba. Mutum ɗaya ne zamna ka sanar da shi ga abin da Allah ya sanarce ka. Abu na gaba, a thiqatu za'ida bin nafs wal mu'addiya ila al-ghurur. Thiqatu za'ida, exe a cikin yardar ranka, kawai ka yarda da ranka kai kawai haka ne. Shi yake sama mutane Hamas a yanzu. Duka mashakil na duniya me ya kawo shi? Problem ne na da'awa, obstacle ne babba. Mutane an sa musu sika, sun yarda da cewa kawai haka ne, haka ne, su kuma su ba sauran karatun, ba su da bagaji, ba su da ilimin, amma an ɗora musu Hamas, kawai sun ɗau makami, kawai ka kashe kawai a sai aljanna shikenan, ko a kashe ka shikenan, haka ne. Su kuma su yi foundation ɗin karatun, musamman context na musulunci. Ita nafs rai, babban abinta rai ta rabu rabo. Akwai nafs wadda Allah subhanahu wataala ya gaya mana a cikin Alkur'ani, wadda ake ce ma nafsul amara, nafs al'amara, nafsul amara. A'a, da fari ba ita bace ba. Nafs al-mutma'inna. Akwai nafs al-lawwama. Akwai nafs al'amara. To haka suke. Sai mutum ya duba shi da'i ya san inda ran shi take. Mai da'awa in ba haka nan ba zai samu obstacle wanda yake shi ne. Nafsul amara, inda Allah yake cewa inna nafsa la'amaratun bisu illa ma rahima rabbi. Ita rai mai yawan umarni ce da aikin alheri, mugun aiki, sai wanda Allah ya shirya su. Ita wannan ran, ran kawuri ce. Ita wannan ran rai ce kawai wanda ita babu abin da ta sani sai musiba, sai ta saka kawai cikin bala'i da masiba da su mugun abin da Allah baya so. To in dai yana da wannan nafs in ya zai shi, kaga mugun abu ne, zai yi kira zuwa dalala, zuwa bata, zai yi kira zuwa bid'a, zai yi kira zuwa kafirci. Allah ya kiyaye mu da ita gaba ɗaya. Sai nafs ta tsaka wanda ake cewa nafsul lawwama. Ita nafsul lawwama inda Allah yake cewa la uqsimu bi yawmil qiyamah wa la uqsimu bin nafsil lawwama. Nafs mai zargi, rai mai zargi. Wannan rai mai umarni da mugun abu, wannan rai mai zargi. To ta kasu kaso biyu. Akwai lawwamatun bil khair, akwai lawwamatun bil shar. Ita a tsaka take. Akwai lawwamatun bil khair, lawwamatun bil khair, akwai lawwamatun bisu ko bishar. Ita lawamatun mai zargi da mugun abu. Misali ɗan ƙanƙan nan, mutum ne ya sha giya kwalba guda, sai ran shi ta ringa raya mai kamar kai kwalba guda, ka iya shan kwalba biyu sai ka je. Tana zargin shi, tana tira shi. Kaga tana zargin shi zuwa ga za ta koma ta tafi ina ta mai da ran shi ta zama amara. Ita wannan rai ita ma Allah kiyaye musulmi da ita. Lawwamatun bisu sunanta. Kullum abu na sharri in kai kaɗan sai ta tura ka kayi da yawa. Duk abin da yake bai da kyau in kai kaɗan to sai ta tura ka kayi da yawa. Shi ko zunubi menene? Idan kai zunubi guda, wata tashin nuwar ce za ta zo ta hau bisa zuciyarka tas, bisa zuciyarka za ta zo ta hau tashi nuwar, nukuta ce sauda. Zunubi kuma kiran zunubi yake in baka wanke ta ba da gaugawa. Kamun a jima baka wanke ba wannan za ta kirayo wani zunubin, wata tashin nuwar ɗin ta zo, ta nafsin ta ƙara ma, Ta ƙara ma ta zama biyu, kuma su duka halau kowa ya kirayo kamun ka ce menene zuciya ka ta nade, ta nade, ta nade. Sai Allah yake ce mana kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksubun. Zukatan su ce ta yi tsatsa saboda aikin da suke, ta lulluɓe da baki baki irin ci shikenan. In dai ba to ya ake wankewa? Akwai gwam na zunubi, shine inda annabi ya ce mana wata bi sayyi'atin hasana tamhuha. Ka bi mugun abu da aikin alheri sai ka shahe shi. Daga nuwar ɗin wannan ya zo tas, maza maza samu gwam ka goge shi. Daga kayi mugun abu, ranka ta yi maza ta yi umarne ka da aikin alheri, ka je ka yi wani abu na alheri sai ka goge wannan zunubin kamun ya kirayo ma wani zunubi. Wata bi sayyi'atil hasana, ka bu mugun aiki da aiki mai kyau, tamhuha, sai ka shahe shi. In baka shahe shi ba, zai janyo wani, zai janyo wani, zai janyo wani, har ya zama rana ala qulubihim ma kanu yaksubun. Ta gabanta ita ce lawamatun bil khair. Rai to daga nan an fara shiga alheri. Daga nan kowa nan yake so zuciya shi ta yi, in ma tana nan, in ma tana nan, haka kowa yake so. Amma wannan ɓangaren mugun abu ne. Lawamatun bil khair, wanda take zargin ka da aikin alheri in kai kaɗan. Da kana tashi a sati, kana tashi sau ɗaya sau biyu da dare, sai ka fasa tashi, baka tashi da ka bauta ma Allah. Ranka sai ka tana maka faɗa, ka kai kai da kanka kana hawaye dan bakin cikin abin da kake yi da kanka. To wannan ranka lawamatun bil khair ce, mai zargin ka ce da aikin alheri, so take ka dinga aikin alheri. Duk abu na alheri, kana da jika 10, aka ce a taimaka jama'a za a je a yi kaza, a yi kaza, ka hudo ka rago ka ba da, kai ku jika 10 gare ka aljihu, sai ga ranka tana ma faɗa, dan me ɗari 2 ka dago, dan me ka ba su wata 100, ka ba su jika, wannan abun shi ne zaka iske gobe kiyama. Ka gani sai ta sa ka ba da jika guda. To me zargin ka ce da aikin alheri kenan. A nan duk nafsu ta da'i mai kira zuwa ga Allah ya kamata ran shi ta komo nan gurin lawamatun bil khair, har ya samu ta iso nan gurin wanda kowane ne wannan gurin yake so ya nafs ɗin shi ta zo, inda Allah yake cewa ya ayyatuhan nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Ita kadin ce take ga nafsul mutma'inna nan rai tsatsa wanda komai ta yi shi sak. Ranar kiyama Allah zai ce ya ayyatuhan nafsul mutma'inna, ya ke rai nitsatsa, irji'i ila rabbiki, ki koma gurin mai ke gangan jikin, radiyatan, an yarda da ke, mardiya, ke kuma ki yarda da ladan da za a baki, fadkhuli fi ibadi, ku zo ku taso ku shiga cikin bayina, wa dkhuli jannati, ku shiga aljanna. Allah sa muna ciki gaba ɗaya. To ita nafs kenan rai. Sai menene obstacle din? Idan ran naka ka aka cusa mata Hamas, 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 duk ranka ta ɗauka kawai aljanna ce, aljanna ce, ta kai ta wani matsayi wanda bata kai ba. Kaga Hamas za'i, to sai mutum ya ɗau ya shiga gurur. Gurur menene gurur? Rudi. Zaka kai kai ne, kai ko ba kai ba ne. Eh, a nan zai sa ma girman kai. Wal kibriya li rabbina sifatun bihi maqsusa fajnibuha wattaqi, fajtanibuha wattaqi. Girman kai shi ko sifa ce ta Ubangijinmu shi kadai. Kai bawa ka nisanci girman kai, ka ji tsoron Allah. Daga ka sa a ranka kai ne, to ba kai ba ne ba. Girman kai bai zama a zuciyar mumuni ko da siffa ce ta Allah. Da ka sa a kanka kai, to da'i in ya sa a kan shi sai shi a shi ne ya sa a ran shi, shi duk ya fi kowa. Da su muke bayani irin wannan abin, muka ce le pédagogue yanzu sun hasa shi a cikin construction de classe ko an hasa shi. Me yasa? Saboda shi mushe ko madan ko malamin ya zamna a bisa wani abin ya dora shi yake ya fi kowa shi ne ba. To kaga gurur ne, ruduwa ce, kibir ne, girman kai ne. Kai ku ba kowa ba ne ba, mutum ne tubus kake, ba kowa ba ne ba. Allah subhanahu wataala ya koya mana tariqatul haya, yadda zaka rayu kai tawadu'i, kaskantar da kai na shari'a. To duk lokacin da da'i yake ganin kowa a bisa hanci, to obstacle ne babba da aushi ta lalace. Duk lokacin da kake ganin ko a karkara kake, kake ganin kai babu wani mai ilimi sai kai, kake ganin abin da kai kawai shine haka nan ne daidai, kake ganin sai kai sai kai, to wallahi a da'awar ta lalace, shikenan magana ta kare. Ka kaskantar da kanka, kaskantar da kai irin na shari'a. Ka bi mutane ku zauna tare, kuke daidai, kuke tare da kai da su.
Abin da ka sani ka faɗi, wani ma abin da ya sani ya faɗi, abu shari'a daidai ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Obstacle ne babba a sa ma Hamas a cikin ranka, ka tashi da ranka ka nuna isa da kwaboro da jiji da kai da nuna kai ba lahiya ba ne, kai ko lahiya ne tubus, ba kowa ba ne ba. An gane ko? Sai abu na gaba, a thika za'ida muka ce fi nafs wal mu'ayyida ila al ghurur al wulu'u fi ba'd al munkarat was sagair. Ba'd al munkarat was sagair wa hadhihi laha atharun ajib fi al durmiya a cikin wasu kankanan zunubai. Sai ga kai ba komai ba ne wannan, sai kai an tanki daɗi, kai wannan ba komai ba ne ba, sai kai wannan ba komai ba ne ba. Aka ce la tahqiranna dhunubu fa innal jabala min al hasa. Kada ka dinga rena zunubi ko mun kankanta shi. Dutse da kuke gani, manyan duwatsu, daga tsakoyi ne suka tattaru suka yi shi, tsakoyi ne suka game suka zama jibal. Yau kayi wannan, gobe kayi wannan, jibi kayi wannan, jibi kayi, ya zama ƙato. Shi kuma mai zunubi ilimin naka zai ragu. Inni shakautu ila waqi'in su'a hifzi fa arshadani ila tarkil ma'asi wa akhbarani bi anna al-ilma nurun wa nuru llahi la yu'ta li asi. Na kai ƙara gurin wake a Shafi'iyya ko su'a hifzi, banda iya harda, banda iya karatu. Sai ya ce mini in baka labarin, in na baka maganin kayi? Ya ce na yi. Ya ce to ka daina zunubi. Arshadani ila tarkil ma'asi. Ya ce saboda zunubi saƙo ne, shi kuma ilimi haske ne na Allah. Haske na Allah kuma bisu gamuwa a cikin zuciya guda tare da sako. Ka gani? Ko da yaushe ka ji tsoron Allah, wattaqullaha wa yu'allimukumullah. Ka ji matuƙar tsoron Allah, sai Allah ya sanar da kai hanya madaidaiciya wadda take ita ce. Tsoron Allah ka da imaninka da komawa ga Allah ka shi ke baka ilimi. Shi ne babban fahami. Babban fahami wanda zaka ɗauki ka yi ta harda da sauransu, tsoron Allah ka ne. Ka yi ta tsoron Allah ka koma ga Allah subhanahu wataala, kuma kada ka rena kankanin zunubai. Kankanin zunubai taruwa suke su zama manya. Abu na gaba shine al-bu'd an al-ikhwa ad-du'at. Innama ya'kulu dhi'b min al-ganam al-qasiya. Annabi ya ce kura tana cinye dabba wadda ta yi ta keɓance. Nisanta ƴan uwa masu kira zuwa ga Allah. Nisanta ƴan uwa du'at. Al-bu'd an al-ikhwa du'at. Nisanta ƴan uwa masu wa'azi. Ba ruwanka da su. Kawai kai dai kake abunka, kai taban kaurarka. Ko a kaba kaba da cuɗanya da ƴan uwa wanda suke cikin aikin majal ɗin. Domin tare da kai, tare da su lokacin da kuke tare, akwai tattauna akan mashakil da yawa. Duk mashakilin da'awa za a dinga tattauna. Wani abu an yi shi akan da'awa ɗin zaka samu labari. Nesanta ƴan uwa zai rage maka abu da yawa na ka zamanto actual a zamanin, ka zamanto kana da nazara tu sai ki sai fasa a garin. A kai dai kawai ka nisance su, kai kawai shi kake halas, kai ka da ilimin ka, sai dai a zo maka ka zo kai ta yi. Nisanta ƴan uwa masu wa'azi zai sa ka baka gane rayuwar da ake ciki a lokacin, domin kowace rayuwa da irin nata lokaci abubuwa na kira. Wani lokacin a da in malami ya tashi zai wazi da kwano yake ɗauka ya haka ko ya dinga sawa, saboda maganar da yake a cikin kwanon yana ba da eko ya tai nesa. A haka yake ko a da in ana wa'azi sai an hau bisa turmi ana malam na zamna a turmi ko a da in ana wa'azi. Yanzu ha mikro ne kawai zaka riƙe, wani mikron ma babu shi, kawai zaka yi magana kaga kawai mikron sanfil ya ɗauka. Yanzu a telebijin ta isa. Kenan baka cuɗanya da jama'a, za wani abu zai dinga afkuwa wanda baka sani ba. Ko ka zo ka dinga ba da wani misali, musamman fatawa al'asariya. Akwai abubuwa da suke kirkirwa a yanzu na zamani ne wanda babu su a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Malamai suke haɗuwa su yi ijtihadi su ba da fatawa akan wannan abu. To kai baka haɗuwa, baka tare da jama'a, sai ka dinga ba da tsohuwar fatawa, kuma duk mai sauraron naka ya san kawai malam ba haka nan ba ne, abin nan ga yanda yake. To dole sai ka dinga cuɗanya tare da jama'a. Kamar misali zancen asawaki da muka ce yana daga cikin manya-manyan abin da mai wa'azi da duk musulmi zai ɗauka ya yi shi. In baka cuɗuwa da jama'a, kaga sai ka nesan, sai ka ga pâte dentifrice da ya ishe ka. Dentifrice menene? Duka tsarkake baki ce, ya tsarkake baki, shi ma ya tsarkake baki. To amma kana cuɗuwa da jama'a, zaka gano cewa me yasa suke ɗaukan asawaki. Ashe asawaki yana da wasu abubuwa wajen abu 10, a samu wani ya bahasi a kan shi. Abu kusan 10 asawaki kake samun shi idan Kana yin shi. An sani sun haɗa tsaftace baki da shi da pâte dentifrice, amma asawaki yana da wani abu wanda pâte dentifrice bai da. Annabi sallallahu alaihi wasallama ta yi laula an ashukka ala ummati, ba dan kal in matsa muku ba da na ce kowa ya an yi asawaki kullun sai gurin sallah. To ana ne shi kenan ku bar asawaki? A'a, iya motsa mu ne da mu yi matuƙar ƙoƙarin yin asawaki. Kaga tarkizin ma'alumat da ka haddace su rattabu su daidaitu sai kana yin asawaki. In zaka yi sallah kaga karatu yana zo maka da kyau sai kana yin asawaki. Rashin tsoro a gaban jama'a, jiwa suna da ilimi amma daga sun tashi gaban jama'a sai suna karkarwa, ba su iyawa. I asawaki ka hau ka gani. Wani yaƙi ne aka yi na futuhat, kwana nawa a bakin garin suka kasa budewa. Shi sahabin ya ce musu mun bar sunna mai ƙarfi ta annabi, duk cikin mu yake da asawaki. Rawi yake cewa wanda ya rawaito hadisin cewa a ran nan an ga an ciccire itacen gurin, duk suka yi asawaki. Da safe da aka fara yaƙi masu ci garin. Ya sa maka Hamas ta kirki asawaki. Abubuwa 10 suke yake baka ƙarfin jiki da lahiya da rattaba ma'alumat ɗinka, tarkizi, babu tashwishi a cikin kanka sai asawaki. Shi yasa annabi ya ce ba dan kar in matsa muku ba da na ce duk sallah in za ku yi sai kun yi asawaki. Ai ba yana nufin ku bar asawakin ba ne gaba ɗaya, a'a, iya motsa mu ne na mu ɗauki asawaki ko da yaushe. Kamar hadisin da ya ce ne wanda ya ci daga cikin wannan ɗiyan itacen kar ya zo masallacin mu sai ya huce. Tafarnuwa da albasa ko? To yana nufin kar wanda ya ci su ne? Me yake karantar da mu hadisin? Iya karantar da mu da cewa a zamanin annabi sahabbai suna yawan cin tafarnuwa. Sai ka nema kuma menene tafarnuwa a likitance. Likitoci sun yi bayani cewa in kana shan tafarnuwa haka irin amfani da take ma a cikin jiki ko? To duk hadisan hadisi in an ce kaza kal ayi ba dan kaza ba, to sai kai istinbat ɗin shi, ba ana kore shi ba ne gaba ɗaya, a ana sa ka kan shi ne ga yanda shari'a shi take. Sai abu na gaba, albu'ud muka ce anil ikhwa du'at ne santan ƴan uwa masu yin wa'azi. Annabi ya ce inna ma ya'kulu dhi'b min al-ganam al-qasiya. Kura in ta zo tana cinye dabbar da ta yi waru ita kadai. Abu na gaba, ihmalin tarbiyya asriya mimma yan'akisu salbiyan ala da'iya. Tarbiyya wadda take taka ta kai kanka. Ai mun yi bayani mun ce adda'i dole sai ya tarbiyyantu da tarbiyya wadda take daidai, tarbiyya wadda take zata kai shi gaban cewa abin da yake faɗi a gan shi a jikin shi. A ta'amuruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitab. Allah ya ce afala ta'qilun? Kuna faɗi ayi kaza ayi kaza, kai kuma baka yi. A taswif wannan mun yi shi. Idan mutum ya kasance shi duk abin da yake faɗi kuma bai aikatawa. Ai akwai wani proverb na Hausa da ake cewa ku yi ji abin da malam yake faɗi, kar ku yi abin da yake yi ko? Ku ji abin da malam yake faɗi, kar ku yi abin da yake yi. To kaga ai wannan muguwar huɗu ba ce. Ka ji abin da nake faɗi kuma kar kai abin da nake yi. To kenan abin bai da muhimmancin gaskiya. Kawai ka ji kai ka yi kai mugu abu ne. Allah ya ce kun dinga umarni da mutane su yi aikin alheri kuma ku mance kanku. Ya bin Adam ya ce a wata wannan kitabin wannan na zuhudu, la takun kal misbah, kakka zama to kamar hutula yadi'u lin nas wa yahriqu nafsa, iya haskaka mutane yana kona kanshi. Yanzu koran da ka taba shi hutula kaga zafi baka iya rikewa, amma mu kuma me yake ba mu haske muna jin daɗi. To kakka zama hutula mana kai, kawai kana ba mutane haske kai kuma kana kona kanka, to wannan mugun abu ne. Dama muka ce wannan maudu'i ne wanda za a iya rubuta risala ta magister ko ta doctora a kan shi, dan muka kabar shi yana buƙatar abubuwa da yawa wanda ya kamata. Akwai wasu sharuɗa daga gulguje waɗanda idan da'i mai da'awa ya riƙe su, insha Allah da'awar shi za ta yi aiki, ta yi yabanya, ta yi kyau. Fa min shurutin najah da'awa ila Allah ta ta'allumu shar'iyya. Dole mutum ya tashi je ilimi na shari'a. Wa ma'rifatu halil mad'uin, dole ya san halin wanda yake kira, mutanen da yake kira suwaye. Yadda muka yi bayani, musulmi ne, kafurai ne, a garin akwai akidodi da yawa, a garin duk obstacle din wancan da muka gani. Bi asalibud da'awa wa ilmam bi asalibud da'awa, dole sai ya nemi pedagogy Ta isar da sako, ba haka ba kawai kara zube kai ta karyowa kowane kablasan ka dora ma mutane. Liyakunu da'iya alal basira, dan ka zamanto akan basira, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce kul hadhihi sabili, ka gaya musu wannan hadisi tace hanya ta, ad'u ila Allah, ina kira zuwa ga Allah, ala basiratin, akan basira, ana wa man ittaba'ani, da ni da wanda ya bi ni, wa subhanallahi wa ma ana minal mushrikin. Wa min shurut najahiha aidan at-tadarruj min aham ila al-muhim. Yana daga sharuɗa na najahin da'awa kuma ka bar ahammu min al-muhim. Kal a zo mutane ne suna tsahi kuma suna sallah, suna tsahi suna sallah, kun zo garin kawai sai ku shiga musu wa'azin a sallah, ga ruku yanda ake, ga yanda ake, kun bar zancen tsahi. Kaga ba ku yi ba muhimmu. Muhimmu shine tsahin, ku raba su da tsahin wannan, ku kwana ku koya musu addini, ku raba su da tsahin wannan. Ya ishe mu hadisin Mu'az da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aike shi Yaman ko, ya ce falyakun awwal ma tad'uhum bihi shahadatu Allah ilaha illallah. Farko abin da zaka yi kira su shaida la ilaha illallah, ita ce babban abu. To kwana in suka bi ka, ka sanar da su sallah, in suka bi ka, ka sanar da su zakka. Haka yana daga cikin shurut na da'awa isti'mal hikima wal mau'izatul hasana. Ka dinga hikima a cikin wanda zaka yi kira. Hikima tana da muhimmanci. Man utiya hikima faqad utiya khairan kathira. Duk wanda aka ba hikima an bashi alheri mai yawa. Hikima gurin isal ɗin ma'lumat ɗin. Wa minha aidan at-tahalli bis sabr wa tahammul lima budda lida'iya an yata'arrad lahu. Kuma sai ka il faut t'armer da haƙuri. Haƙuri na mamaki zaka sa a cikin kanka, kuma ka san a kanka sai wasu abubuwa na fitira sun same ka, ya zaka yi ka tahammulin su. Annabi sallallahu alaihi wasallam, ku duba yadda aka dinga jihon shi, ya shiga yaƙi, an masa mai ruba'iyya, an masa mai diddige, amma duk da wannan yayi tahammulin wannan subhan sallallahu alaihi wasallam. Yana daga ciki kuma ya kasance shurut an yakunu hunaka tanaqus baina ma yad'u wa ma waddu'a alaihi, abin da yake kira da abin da ake kira akan shi ya zamanto mai daidai. A lokacin da aka ba mu ya isa, daga nan za mu tsaya. Abin da muka yi daidai Allah ba mu ladan gaba ɗaya, abin da muka yi kuskure daga mu ne, daga shaitan, Allah da ma'aikin shi sun kuɓuta da kuskure. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.